وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijira 1446, 15 ga watan uku 2025. Muna nan a cikin suratul Baqara, aya ta 261. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Waɗannan ayoyi da aka karanta mana suna magana akan falala da alherin da ke cikin ciyar da dukiya domin raya addini, ciyar da dukiya domin raya al'umma, ciyar da dukiya domin raya ƙasa, da kuma ciyar da dukiya domin kawar da talauci da ƙamfa da rashi a cikin al'umma. Allah ta'ala ya buɗe waɗannan ayoyi da buga misali da bayar da kwatance domin mu san alherin da ke kunshe cikin sarrafa dukiya domin bunƙasa addinin Allah da bunƙasa rayuwar jama'a. Allah ta'ala ce Da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, don ɗaukaka addinin Allah, don bunƙasa addinin Allah, don kafa addinin Allah, don yaɗa addinin Allah. Isa ce fi sabilillah, kamar habbatin, kamar misalin ƙwaya ce ta gero ko ta dawa ko ta masara ko ta acca ko ta izuro da mutum ya shuka ta, ambatar saba'a sanabila, ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya guda ɗaya daga cikin guda bakwai nan, mi'atu habbatin, akwai ƙwaya-ƙwaya ta irin wannan habba ɗin aƙalla guda 100 100. Kaga kenan ɗaya ta koma bakwai, bakwai kuma ta koma 700. Kowace bakwai an samu 100 aƙalla, kaga ya zama 700 kenan. Wannan shine duk wanda ya shuka alheri da dukiyarsa, abin da zai samu kenan a wurin Allah ninkin ba ninkin. Sannan ba a ƙare ba, wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ninka ninkin ba ninkin kuma ga wanda ya ga dama, sai ya masa ƙari fiye da haka. Wallahu wasi'un, Allah ta'ala dama mai yalwa ne, mai yalwatawa ne, yana yalwatawa, wasi'ul ilmi wal qudrati wal rahmatu wal maghfirati. Allah ta'ala dama zu sa'atin ne fi jami'i sifati, akwai yalwa da wadata da isuwa a cikin sifofin Allah ta'ala. Shine mayalwacin ilimi da kudura da rahama da gafara, irin waɗannan da sifofinsa. Sannan alimun, Allah ta'ala zu ilmin, ai wa huwa wasi'un fihi, mayalwaci ne a cikin iliminsa. Wa ilmuhu shamilun li kulli shay'in jumlatan wa tafsilan, hadiran wa mustaqbilan wa madiyan. Ilimin Allah ta'ala yalwatacce ne, ya game dukkan komai a dunkule da kuma a rarrabe, da wanda yake na yanzu da wanda ya wuce da kuma mai zuwa, duk yana cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace alladina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, fi sabilillah, a tafarkin Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa biyar da bayan abin da suka ciyar na hanyar gori, a baka ai maka gori, a baka a zage ka, wala adhan, ba sa biyar da cutarwa ga wanda suka ba wa dukiyar. Waɗannan da suka yi ciyarwa kuma suka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, lahum ajruhum inda rabbihim, ladansu ya tabbata nan a gurin Allah mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su abin da suke fuskanta, wala hum yahzanun, kuma ba sa yin bakin ciki cikin abin da ya gabata. Qaulun ma'ruf, Allah ta'ala ce faɗa sananniya, kama ana baka haƙuri ko a yi gaba, wa maghfiratun, da kuma yafiya, khairun, ta fi alheri, min sadaqatin, daga yin sadaka, ya tafi buha azar, wanda cutarwa ke biyewa, a ba mutum abu kuma a cuce shi ta hanyar faɗa ko ta hanyar aiki. Wallahu ganiyun, Allah ta'ala mawadaci ne, halimun, kuma mai juriya ne, mai haƙuri ne da bayansa da kuma wato yafiya a gare su. Ya ayyuhan ladina amanu, Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka karɓa imani, ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, la tubtilu sadaqatikum, kada ku lalata, kada ku ɓata sadakokinku, bil Kamar misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa domin nunawa mutane, domin riya ga mutane. Wala yu'minu billahi, bai imani da Allah ba, wal yawmil akhir, bai imani da ranar lahira ba, fa masaluhu ka masal safwani alaihi turab. Kwatankwacinsa kamar misalin fangalalan dutse ne aka zuba ƙasa a kansa, mulmulallen dutse, lailayayyen dutse, sai kuma aka zuba ƙasa a kan wannan lailayayyen dutsen. Fa asabahu wabilu, sai kuma aka yi ruwan sama mamako kamar da bakin ƙwarya, an zuba ƙasa akan mulmulallen dutse, aka kuma yi mamako, mamakon nan zai yi ne, zai wanke wannan ƙasar tas kamar ma ba a zuba ba. Fatarakahu saldan, ya bar shi tas, babu wani abu da za a gani na burbushin ƙasa saboda mai ruwa ya wanke ta. To haka nan aikin da aka yi shi ba dan Allah ba, za ka gan shi tili, amma kuma aikin banza ne saboda ba za a samu ladansa ba a ranar kiyama. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah ta'ala ce ba sa samun iko akan wani abu daga abin da suka tattala na lada, babu lada ranar alkiyama. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala baya shirye da waɗanda suka zaɓi kafirci suka fifita shi akan musulunci. Wannan ayoyi da muka karanta suna magana akan falalar ciyarwa, kuma Allah ta'ala ya buga misalai da yawa, za mu ta jin misalai a ayoyin da za su biyo waɗannan ayoyi. Duk suna magana ne akan falala da mahimmancin bayar da dukiya domin cicciɓa addinin Allah da kafa shi da yaɗa shi da tabbatar da shi. Shine Allah ta'ala ce masalu, shi kwatance ana yin sa ne domin a fito da surar abu yadda mutum zai gane abin cikin sauƙi. Sai a kawo kwatanci, misalin kaza shine misalin kaza. Kun ga idan muka duba wannan misali, misali ne na wanda ya ɗau dukiyarsa, sai aka kwatanta shi da wanda ya ɗauki tsabarsa, ya je gona, ya je ya yi kaftu, ya zuba taki, ya shuka bayan an yi ruwa. Wannan da ya shuka me yake jira? Yana jira wannan shuka ta fito. Idan wannan shuka ta fito, ana sa ran ta haɓaka, ta yi albarka, ta yi yawa. Da sai Allah ta'ala ya ba mu misali da wanda ya saka hannunsa a jihu, ya ɗebo dukiyarsa, ko ya saka hannunsa a bankinsa, ya ɗauko dukiyarsa ko a sito ɗinsa, ya zo ya ba da dukiyar nan domin a kafa addinin Allah, domin a yada addinin Allah, domin a bunƙasa addinin Allah. Bisa Allah ta'ala ce fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Shi tafarkin Allah an masa fassarori da dama, amma ma'anarsa dai yana nufin hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah kuma ta haɗa da kafa addinin da kare shi da yaɗa shi da bunƙasa shi. To me yake kafa addini, ya kare addini, ya bunƙasa addini, wanda za ka ba da dukiyarka domin a yi? Na farko dai shine ilimi. Don babu abin da yake kafa addini, ya bunƙasa addini irin ilimi. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi wahayi ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya fara yi masa wahayi na ilimi. Yace iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To da haka abin da za a yi matakin farko, wahayin farko, mu al'umma ce ta ilimi, mu al'umma ce ta karatu, mu al'umma ce ta iqra. Me ma'anar iqra? Idan ka je za a koya maka nahawu, akan ce maka akwai af'al, akwai fi'il madin, akwai fi'il amrin, akwai fi'il mudari. To wannan fi'il amrin ne. Iqra fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih, wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu anta. Tashi kai karatu. Babu wani addini da ya bawa karatu muhimmanci irin musulunci.
Tashi a yi karatu, domin duk waɗannan abubuwan da na lissafa masu kyau ana gane su ne da karatu, marasa kyau ana gane su da karatu. Da ilimi ake gane tauhidi, da ilimi ake gane shirka, da ilimi ake gane musulunci, da ilimi ake gane kafirci, da ilimi ake gane zalunci, da ilimi ake gane adalci, da ilimi ake gane sunna, da ilimi ake gane bid'a, da ilimi ake gane daidai, da ilimi ake gane abin da ba daidai ba. Kuma ilimi yanzu ya zama shine ginshiki wajen inganta rayuwar ɗan adam. Ilimi, bayan ilimin sanin Allah da sanin addinin Allah, akwai ilimi kuma na duniya domin inganta rayuwar duniyar ta kyau, lahira ta kyau. In za mu ga yanzu harkar tsaro ta koma ilimi, domin yanzu harkar tsaro a duniya kuɗin da ake kashe mata da na'urori da ake ƙirƙira domin inganta tsaro da kayayyakin yaƙi da ake ƙirƙira saboda wannan ɗan adam har ya mallaki ko ya ƙirƙiri makamin da ake kira makamin ƙare dangi. Ta ina ka ƙirƙiri wannan makami? Ta hanyar ilimi. Tun ana harbi, ana jifa da dutse, ana harbi da gwafa, aka zo ana cilla kibiya, aka zo ana bindiga harbi ka tsere, aka zo ana yin kaza, har aka zo yanzu ma an zo ana makami mai linzami, a kuma an zo ana nukiliya, har an zo kuma ana makamin ƙare dangi, wanda an jefa muku duka dangin ku za su ƙare. To kaga wannan kayayyakin mugunta da aka ƙirƙira duka, me ya bayar da dama aka ƙirƙiri waɗannan kayayyakin mugunta da kayayyakin tsaro, kyamarori iri-iri na tsaro da abubuwa da yawa da na'urori da aka ƙirƙira domin tsaro tsakanin ƙasa da ƙasa, da tsaro a cikin ƙasa, da tsaro a gidaje, da tsaron kai, duka waɗannan ilimi ne ya ba da dama aka gano waɗannan kayayyakin tsaro. Haka nan harkar noma an bunƙasa ta ne da ilimi. Da can noma sai dai ka yi da fatanya, yanzu fatanyar zamani an yi mota mai fatanyoyi a jikinta wanda za ta zo ta nome maka gonarka a awa ɗaya, wanda sai ka sa ƙatti 70 sun kwana 70 suna yin noma kafin su nome maka gonarka. Yanzu an yi na'urar da za ta zo saboda ilimi wacce a awa ɗaya za ta nome maka gonar gabaki ɗaya. Haka na abin da ya shafi iri da taki da sussuka. Sussuka sai dai da a ɗauki sanduna a dinga dukan hatsi da shi baya na ƙagewa. Yanzu an yi inji mai yin sussuka, an yi inji mai yin surfe, an yi inji mai yin niƙa, na an yi inji mai wanke shinkafa. A ɗan ƙanƙanin lokaci za a zuba shinkafa, ya cire buntu, ya cire abin nan a tsakuwa, ya cire baki-baki, ya wanke ta tas, ya dafa ta, ya tsara ta, ya inganta ta, kuma sannan kwamfuta ta ce wannan shinkafa ta kai level ɗin da za a iya saka ta a buhu yanzu. Daga shinkafa, daga abin da sai buhu, daga buhu sai tukunya. Ilimi ne yasa aka samu wannan. Haka nan a cikin harkar kiwo, da sai dai ka ɗauki sandanka ka kora shanunka, ka yi tafiya kilomita 1000 kana nema musu ruwa, kana nema musu abinci. Yanzu an ƙirƙiri dabarun kiwo waɗanda za su ba da dama ciyawa da za ka tafi nema kilomita 1000 nan za ka shuka ta ta fito inda kake, a cinye ta, a sake shuka wata ta fito. Sannan kuma yanzu da sai ka ga saniya 10 za ka haɗa ba za ta baka madara wacce yanzu saniya ɗaya za ta baka ba saboda ilimi. Ashe waɗanda suka saka ilimi a cikin nomansu za su samu maƙudan kuɗi, za su yi arziki, kuma wahalarsu za ta zama kaɗan, kuma arzikinsu zai zama da yawa. Waɗanda suka sa ilimi a cikin kiwonsu, kiwon zai burin ƙasa, su samu wahala kaɗan, arziki mai yawa. Waɗanda suka saka ilimi a cikin harkar tsaro, za a rage wato yawan masojojin, saboda na'urori ne suke ba da tsaron da kayayyakin tsaro na zamani wanda za a kashe kuɗi domin a samar da tsaro da zaman lafiya da inganta walwalar jama'a. Duka haka harkar lafiya. Harkar lafiya, da idan ka ji rauni sai a kai ka makera a yi ma tuwon ƙasa, ko a sa ƙarfe a wuce ya jajajir a ɗora maka akan ciwon, a yi maka sakiya, ko a maka balle-balle ko abin da ya kama da haka. Harkar ilimi yanzu ta kai kafin ka zo ma Sai an je an saka ka a wasu na'urori da wasu injina, a yayi bayanin irin abin da kake ɗauke da shi na ukan ciwo, waɗanda kafin ma a baka magani sai an tantance wani irin rashin lafiya kake da shi, kuma wani irin ciwo wato kake da shi, kuma wani irin magani ya dace da wannan ciwon naka, wanda kuma zai haifar da wani ciwon ba. A harkar ilimi da likitanci an bunƙasa ta a cikin harkar ilimi. Haka harkar communication da harkar information da harkar ICT da harkar AI ko?
Na'am. AI.
I AI, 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 artificial intelligence.
AI.
Kirkiran abubuwa da aka yi yanzu na harkar ilimi da bincike, an zo da abubuwa da yawa, kuma me ya bunƙasa wannan fanni? Ilimi. Shi yasa a zuba kuɗi billions domin a samar da cibiyoyi na bincike, a samar da cibiyoyi na ilimi, yana cin abin da zai bunƙasa addinin Allah. Abin takaici, ban san a ƙasar nan akwai wata cibiya mallakan musulmi ta bincike wacce aka zuba mata aƙalla 10 biliyan domin kawai a je a yi research akan Alƙur'ani, akan hadisai, akan fiqhu, akan fannoni na zamani, a linkin ɗinsu da binciken da aka yi na Alƙur'ani ba. Ko an yi? To, kun ga ashe kenan ba mu saka kuɗin da ya dace ba har yanzu akan ilimi da bincike. Wani malami ya shafi aina khalal, ina aka samu matsala? Yace mu al'umma ce ta ku tashi ku yi karatu, amma kuma a cikin 100 kaso 20 ne suke yin karatu, kaso 80 hanyar zuwa makaranta babu sani ba. Su kuma 20 ɗin da suke karatu, idan ka raba su 100, to masu jurewa su ci gaba da yin karatun a ciki kaso 50 ne, 50 a hanya ake barin su. Shi yasa kullum yan firamare za ka ga ku kusan 7,000 kun yi firamare. In aka zo sakandare sai ga kun koma 1,000 tun karamar, in an zo babban sai ku koma 500, in an shiga jami'a sai ku zama 20, kuma sai 10 su gama ko biyar. Na'am. To kaga akwai matsala kenan ko? Akwai matsala, ba ma inganta karatu, ba ma muhimmanta karatu, kuma duk duniyar nan ta yarda cewa ci gaban da ake samu da abubuwan da ake bunƙasawa a cikin ilimi suna da yawa. Sana'a ta haɗe da karatu, karatu ya haɗe da sana'a. Idan kana da ilimi a cikin komai ya fi saurin bunƙasa, ya fi saurin, an fi saurin ƙwarewa, an fi samun riba, an fi samun ci gaba. Wannan shine fi sabilillah na farko, a bunƙasa ilimi. Sannan na biyu, a bunƙasa cibiyoyi na da'awa, na kiran mutane zuwa ga addinin Allah. A samar da santoci da in an samu za a dinga kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, ana wayar musu da kai akan cewa babu wani addini na gaskiya sai addinin musulunci. Ga kuma hujja, ga dalilin da yasa muka ce addinin musulunci ya fi kowane addini, ya shi ne ma addinin gaskiya, shi kaɗai ne ma addinin da Allah ya yarda da shi. Ga kuma dalilin da yasa muka faɗa haka. Wanda ya gamsu ya shigo, wanda bai gamsu ba ya tsaya a waje, mu ci gaba da tattaunawa da shi, muna mu'amala har ranar lokacin da Allah zai gane da shi in yana da rabo. Samar da waɗannan cibiyoyi na tattaunawa da musanyen miyau cikin ilimi da hikima da basira, ba zage-zage, ba cin mutunci, ba ƙage, ba sharri, ba zumɗe, ba raɗa, babu yafuce, babu cin mutunci, babu ainihin jirwaye mai kama da wanka,